Assalamu alaikum. Yanzu insha Allahu za mu je mu ci gaba daga installation na MySQL a saman system ɗinmu. Yanzu babu MySQL, so za mu je mu ɗauko MySQL server daga internet. Abu na farko da za ka fara la'akari shine make sure you have internet connection. Tabbatar da kana da internet connection, then go to your browser. Open your browser. To, bayan ya buɗe, sai ka je ka sanya MySQL. Yawwa, daga nan kun ga gashi nan ya buɗe MySQL, sai mu shiga download. Shiga daga download, scrolling down, ka zo nan community, MySQL community. Sai ka zo nan, wa'innan connectors ne. Idan muka zo, duk lokacin da zamu connecting ɗin back end ɗinmu da database, za mu je nan wurin mu downloading ɗin connector ɗin, which is maybe in kana amfani da JavaScript ga Node.js nan, in kana amfani da Python ga nan, in kana amfani da Java ga shi nan. So yanzu za mu yi ɗauko for installer for Windows. Sai ka shiga, ka zo gashi nan, sai ka yi selecting ɗin idan 32 bit ne gashi nan, in 64 bit ne gashi nan. Sai ka zo nan ka yi selecting ɗin version da kuma operating system. Yanzu kun ga Windows ne dama tun can muka riga da muka shigo ko. Daga nan wurin sai ka danna download. So ya kawo ka nan wurin, kai login ko sign up. Idan babu, kai just no thanks, just start my download. In ka danna, to kuma gashi nan ya fara. To ni ina da shi, bana buƙatar shi gaskiya, zan yi deleting. Idan naka ya gama, sai ka zo ka buɗe download folder ɗinka inda ya zo nan, download folder, za ka gan shi a nan wurin, sai ka installing. So ni because already I have it inside my apps folder, so gashi nan wurin zan yi double clicking domin in yi installing. Kun ga gashi nan yanzu ya fara installing ɗin. Ga wizard nan na installation ya buɗe. Sai in danna next, sai in yi accepting the terms, sai in zo nan typical features ɗin shi, recommended for most users, sai in danna install. So ga nan yana installing, ana installing ɗin MySQL server 8.4 shine version ɗina. Ga nan, sai in yi allowing. Ga gashi nan. So kun ga yanzu daga nan wuraren, the next thing we are going to do is, kun ga ga nan ya sa run MySQL configurator, wannan checkbox ɗin sai ka bar shi a checking ɗin shi, sai ka danna next, finish. So yanzu configuration wizard zai buɗe inda za mu configuring ɗin database ɗinmu. A nan za mu sanya port na database ɗin, mu sanya mata password da za mu kulle database ɗin namu da komai da komai. Mu je zuwa ku gani. Nan next, gashi nan, nan shine data directory inda za ta yi installing a system ɗina, shine program data MySQL MySQL server. Sai in danna next, in danna next. Daga nan sai in bar shi a development computer. A wannan port is the default one. Next. Ga root password, password ɗin da ka dinga accessing database ɗinka da shi. Make sure wannan password ɗin ka riƙe shi, saboda in ba da shi ba za ka iya shiga database ɗinka ba. In danna sanya nawa, kun gani kamar haka. To gashi nan ya ce min very weak you is a weak, I know, but na san shi haka saboda in tuna nan next time. So ga nan, wannan shine service name ɗina, MySQL 84. In shiga next. Wannan sai in yi granting full access the user that run the Windows service. Okay, next. Nan zan yi executing, zai yi installing ɗin duka wayannan abubuwa. Executing.
Ga su nan wuraren yana writing configuration file, ga nan yana initializing database ɗin, shine zai ɗan ɗauki lokaci wannan. Kun ga gashi nan yanzu ya gama. Then the next and na finish. Kun ga nan yanzu na gama. So amma ban gan shi ba a desktop ɗina. So saboda dama yanzu server ne na ɗauko, ba mu ɗauko GUI ba, kuma dama ba da GUI ɗin za mu yi aiki, za mu yi amfani da command line interface ne, which is CDM. So yanzu CMD, yanzu the next thing da zan yi shine zan buɗe command prompt ɗina, gashi CMD, sai in danna OK. Ya buɗe, sai in yi accessing ɗin database ɗina. Yanda zan yi accessing database ɗina shine by using MySQL u as root, then dash p, which is stand for password. Ga nan yayi asking ɗina in sanya password, sai in sanya password ɗin da na sanya a lokacin da nake installation ɗina. So kuma gashi nan ya buɗe, "Welcome to MySQL Monto." Gashi nan kun gani. To, command ɗin fita idan ka gama aikin da zaka yi a cikin database ɗinka shine ka danna exit. Ga nan na fita, ya ce man bye. So for sometimes service ɗin yana kunna, service ɗin MySQL ɗin yana mutuwa, ko kai ya kashe shi ko kuma ya mutu da kanshi sometimes. So in the case ya yi hakan, yadda za ka yi shine ka buɗe services ɗinka, system services ɗinka, which is this one. Idan ka shiga, ga su nan ya buɗe nan da services ɗin kwamfutan ka ne, sai ka nemi MySQL. Da kuma shi ne kuma MySQL 84 yana running yanzu. So for instance yanzu let me try to stop it. Kun ga yanzu na yi stopping nashi ko? So idan na yi trying na accessing ɗin shi yanzu, kun ga baya yi ko? Can't connect to MySQL server. So but amma the moment, so sometimes yana mutuwa da kanshi, sometimes kuma kai za ka kashe shi. So yanzu idan na sake kashe, na sake kunna shi, zan zo nan sai in yi login shi nan. Kun ga daga nan na shigo, misali sai in fita, na gama. To, wannan shine full installation na MySQL server. The next tutorial da zamu yi shine zamu yi creating ɗin database, mu creating ɗin tables, mu fara inserting data without wasting time, insha Allah.